Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Jama'a, wata sabuwa. Matashin malamin izalan nan da aka fi sani da suna Bin Alƙasim, wanda yake mazaunin Abuja nan, ya ɗibo ruwan dafa kansa, inda malaman almajiran shahararren malamin addinin Musuluncin nan kuma shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya ta Afirka sun fito sun yi wa Asadul Islam wankin babban bargo, amma cikin ruwan sanyi, inda suka biya masa karatu, suka nuna masa jahilcinsa a game da maganganun da ya fito ya faɗa game da Sheikh Dr. Qaribullah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara a lokacin da Sheikh Dr. Qaribullah yake ba da fassarar ma'anar wasu nau'i na irin salon kaɗe-kaɗe da ake yi da mandiri a ɗariƙar Ƙadiriyya, inda yake bayyana abubuwan da kowane kiɗa yake nufi na azkar. Inda Asadul Islam ya fito ya bayyana cewa wannan ba daidai ba ne ba, ba musulunci ba ne ba, bid'a ne da sauran maganganu da ya faɗa, hatta da zikirin anfasu da 'yan Ƙadiriyya suke yi, Asadul Islam ya fito ya bayyana cewa ba daidai ba ne ba, ya nuna a yi watsi da shi. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Dr. Qaribullah za a ji ya ce masa wankin babban bargo cikin ruwan sanyi.
Kowa ya san yadda lamarin addini yake a ƙasar nan. Wasu za su ga cewa mun fiye neman tsokana, ba neman tsokana ba ne. Duk sadda za a zo a lalata addini, za mu ga cewa aikin da sai Imam Bukhari suka yi na tashihin hadisi da tad'ifinsa, ko Imam Albani da tashihin hadisi da tad'ifinsa, ai ba magana ba ne na abin da ya shafi tsurku ko kuma tsegumi, magana ce ta tace addini. Idan har an yarda da wancan aikin ta sai Imam Bukhari da Imam Muslim da ire-irensu wajen tsarkake maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma ɓangaren abin da ya shafi ijtihadin sahabbai wajen fitar da kira'o'i ingantattu da ajiye waɗanda ba su inganta ba, za mu ga cewa duk an yi haka ne saboda kiyaye addini, kar ya cakuda da abin da ba addini ba. To za mu ga wannan jawabi na Sheikh Karibullahi abu ne wanda yake ya zo da saɓani yadda addini muka fahimci addinin ma akai, ko kuma yadda abubuwa da suka zo mana. Shi yasa idan kana so ka huta a matsayinka na musulmi, kana so ka huta, shine ka yi addini da fahimta guda biyu. Idan kana so ka huta, ka yi addini da fahimta guda biyu. Fahimta na farko shine ka yi addini da ikhlasi, shine ka yi dan Allah ya karɓa ba dan wani ya yabe ka ba. Shine cewa fa abudullaha mukhlisina lahu din. Allah ya ce ku bauta wa Allah kuna masu tsarkake shi. Kaga ya zamanto addinin dan Allah ake yi, shine duk abin da zaka yi shi zaki yi shi ne wato ibtiga li wajhillah, dan neman yardan Allah subhanahu wataala. Abu na biyun, kana so ka zauna lafiya, shine mutaba. Kuma an samu ikhlasi, to ana so a samu mutaba'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shaban zakiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kalam mardiya. Alhamdulillah, malamu ne maka godiya bisa kyakkyawan usulubi da kabi wajen gabatar da jawabanka wanda ka girmama malaminmu. To Allah ya saka maka da alkhairi bisa wannan kyakkyawan al'amari da kai. Sannan abu na biyu kuma, game da bayanan da ka gabatar na ƙoƙarin rushe abin da yake na zikiri da kuma bandiri da abin da yake na sama'a, to muka ga ƙoƙarin cewa lalle ya kamata a ɗan yi takaitaccen jawabi domin korar wannan shubha da malam ya ƙoƙarin dasawa a cikin wannan bayani wanda shemu ya gabatar, wanda alhamdulillah dai ba al'adarmu bace ba. To shi ma wannan za mu yi shi ne bisa lalura saboda kasancewar ka haɗa bidiyon malaminmu, shehinmu da kuma jawabanka, amma da ba shi da ba abin da zai samu mu kalla, domin wannan ba shine matafiyarmu ba. Alhamdulillah, a taƙaice A cikin maganganunka abubuwa guda uku su ne kulasar maganganunka. Na farko, ƙoƙarin rushe abin da yake na yin kiɗa bandiri. Na biyu kuma abin da yake na waƙa. Na uku kuma shine abin da yake na zikirin sama'a, wanda malam ya kawo hujjojinsu a cikin bidiyon da kasa. To alhamdulillahi, shi kamar yadda yake a addini ko kuma abu wanda yake a bayyane, maganar kiɗa hujjoji ne waɗanda suke yadda ka san bayyanar rana haka hujjojin kiɗa suke a musulunci. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da halaccin yin kiɗa a cikin hadisai mabambanta da yawa waɗanda malamai suka fitar da su. Daga cikin Imam Bukhari ya fitar da hadisi, ga lambobin hadisin nan, ba lokacin da za a ja isnadi, amma akwai hadisi na 949, hadisi na 952, 978, 2907, 3530, 3931, Muslim 730 da 92, wanda Nana Aisha take faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a ɗakin ta ya gida, akwai mata guda biyu sun shigo suna yin waƙa, suna yin kiɗa, suna yin waƙa. Sai yana Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sai ya shigo. Da ya shigo sai gan suna yin wannan kiɗan, sai musu tsawa, dan me za su zo suna yin kiɗa, suna yin gogen shaɗan? Sai yake faɗa kamar yadda ruwaya hadisin ta rawaito cewa mizmaratu shaɗan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu gogen shaɗan za ku dinga yi a gaban Annabi? Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, a da'au ma, ƙyale su. A wata ruwaya Annabi sallallahu ya ce ka ƙyale su domin rana ce ta ranar Idi. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tsawa ya hana shi. Saboda haka tunda kaga har aka yi a gaban Annabi, wani ma yunkurin zai hana, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, a ƙyale su su yi. To wannan sai ya nuna halaccinsa, saboda Annabi sama ba a yin wani abu wanda ya saba shari'a Annabi sama ya shiru. Duk abin da aka inda ya saba shari'a, to maki sallallahu alaihi wasallama tabbas zai ɗauki mataki na dakatar da wannan abun, domin abu ne wanda ya saba shari'a. To amma gashi an yi kuma aka ƙoƙarin hana, Annabi sama ya ce a ƙyale. Haka hujja ta gaba, Imamu Tirmidhi hadisi na 1088, Ibn Majah 1896, Nisa'i hadisi na 3376, 3377. A ruwa Imamu Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa fasal ma bainal harami wal halali ad-duf wa sauti. Bambancin da yake tsakanin halal, aure na halal da aure na haram, Annabi sallallahu ya ce shine bandiri. Idan lokacin biki yayi, Annabi sallallahu ya ce a buga bandiri saboda murna da farin ciki. Wannan Annabi sama sai ya halatta ya ce ayi. To kaga wannan yana nuna maka halaccin kiɗa, wanda duk malam idan ya bi waɗannan, insha Allah in yayi maraji'a zai ga waɗannan abubuwa kamar yadda aka kawo su. Abin da ya rufe da shi na ƙarshe a hujjar kiɗa shine hadisin Imam Tirmidhi na 1089, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa alinu hadha nikah waj'alu fil masajid wadribu alayhi bid-dufufi. Hadisi na Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan aure ya zo to a sanar da shi, a gaya wa kowa, a zo a taya mutane farin ciki, kuma a yi shi a cikin masallaci, a ɗaura aure a masallaci. Sannan Annabi ya ce wadribu alaihi bid-dufufi, a buga bandiri a lokacin da za a aure. To gashi Annabi sama ya halatta, duk da ban san inda malam shi ya samo nasa inda Annabi sama ya haramta a ce kada a yi ba. To amma dai ga hujjoji da Annabi sama ya halatta ce a yi, wanda ga hadisai na ma hadi Imam Bukhari 4001, Abu Dauda 1922, Imam Tirmidhi 1090, Ibn Majah 1897. Duk malam idan ya bi wannan duk insha Allah zai ga waɗannan hujjojin da aka ambata. Sai gaba ta gaba shine maganar waƙa, wadda malam ya ƙoƙarin ita ma rushe ta cewa waƙa haramun ce a musulunci, wanda har malam ya kawo hujjoji guda biyu, ayoyin Alkur'ani da hadisin Annabi. Hujja ta farko shine ya kawo faɗin Ubangiji wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Allah ya ce su mawaka halakakku ne suke bin su waɗanda suke batattu. To shin wani mawaƙan ake nufi? Mawaƙan kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, daga ciki akwai Imamu Sawi, Allah ƙara yadda a gare shi, a hashiyarsa ta tafsirin Jalalaini ya kawo, ya ce abin da ake nufi almuradi bi shu'ara'una shu'ara'il kuffar, abin da ake nufi da sha'irai a nan shine mawaƙan kafirai waɗanda suke yi wa Annabi sallallahu alaihi zambo, suke aibata Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin su su ne Ubangiji subhanahu wata'ala wanda yake zargi a nan, wanda har ya lissafo kaɗan daga cikin su, ce a cikin su akwai Abdullahi bin Zab'ari As-Suhami, akwai Hubairatu bin Abi Wahab Al-Makhzumi, akwai Musafi bin Abd Manafin, akwai Abu Uzzatu Amr bin Abdullahi Al-Jumahi, akwai Umayyah ibn Abi Salti As-Saqafi.
Waɗanda suke yin maganganu na ƙarya suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam zambo, sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai saukar da aya a kansu domin zargin su. Wanda na so a ce malam ya ƙarasa ayoyin da suke gaba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya istisna'i ya ce illal ladzina amanu wa amilu salihati. Allah ya ce daga cikin mawaƙan waɗanda ba abin zargi ba, Allah ya ce waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari. Shi yasa a lokacin da Allah ya saukar da wannan aya, sai ɗaya daga cikin mawaƙan Annabi wanda yake Ka'abu dan Malikin, Allah ya ƙara yadda a gari, sai yake ga Annabi su ya Rasulullahi, ga aya ta sauka akan waƙa, kuma gashi mu muna yin waƙa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, dan ya gaya masa cewa ba da su Allah yake ba. Sai Annabi ya ce masa innal mu'mina yujahidu bi sayfihi wa lisani. Shi mumini da ka sani ya sa ya Ka'abu yana yin yaƙi ne da takofinsa da kuma harshensa. Saboda haka wannan abu da kuke da harshen ku gurin kare addinin Allah, kuna yin waƙoƙi gare addinin Allah da kare manzon Allah, wannan abu ne mai kyau, ku ci gaba da yi. Saboda haka Annabi ya tabbatar da cewa ba da su Allah yake a wannan aya ba. Saboda haka kaga wannan hujjar da malam ya kawo to ba karɓaɓɓiyar hujja bace ba, duba da wannan abu da muka gabatar da shi. Hujja ta biyu da malam ya kawo shine hadisin Imam al-Bukhari, hadisi na 3445, hadisin Sayyidina Abdullahi dan Abbas da yake faɗa cewa naji Sayyidina Umar yana faɗa kan mimbar, yace ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa la tuduruni kama abaratin nasara Isa ibn Maryama, cewa kada ku faifaye ku ƙetare iyaka a gurin yabona. Abinda afi da idra'i shine mujawazatul haddi fil madhi wal kadhibi, shine ƙetare iyaka a gurin yabo da kuma yin ƙarya a gurin yabon, a faɗa abin da ba haka ba. To sai haka Annabi sallallahu ya ce da su kada su yi wannan. Saboda haka shi kansa wannan hadisin da malam ya kawo wajen hujja ƙoƙarin kore waƙa, to hujja ce wadda take tabbatar da halaccin yin waƙa. Saboda a ciki a ƙarshen hadisin Annabi sama sai ya nuna wa sahabbai usulubin yadda za su yi amfani da shi gurin yi masa yabo. Sai ya ce me fa inna ma ana abdu, domin ku sani ni bawan Allah ne. Nasara abin da Annabi ya ce ku kamance ce na da saboda a ƙarshe sun ce Annabi Isa dan Allah ne, su ce Allah, su ce masa dan Allah wajen yabansa. To Annabi ya ce kada ku yi daidai da su a cikin irin wannan, ku sani cewa ni bawan Allah ne. Idan kuka tashi yabo, Annabi ya ce to faqulu Abdullah wa rasulu, ku ce mun bawan Allah wa rasulu. Duk abin da za ku yi, matsayin da za ku jona ni akan sa, za ku dora ni akan sa, Annabi ya ce to kada ku wuce matsayin risala da kuma matsayin ubudiyya. Saboda kaga anan hujjar ita kanta wannan hadisin da ka hujja ce akan halaccin yin waƙa. Annabi sama ya halatta ai waƙa, har ma ya koyi usulubin yadda za a yi masa waƙa. Saboda haka daga cikin hujjojin Imam al-Bukhari ya kawo hadisi na 6145, Abu Dauda hadisi na 5010, Ibn Majah hadisi na 3755, wanda Annabi sama hadisin Ubay dan Ka'ab, Annabi sama yake faɗa cewa haƙiƙa a cikin waƙa akwai abin da yake na hikima. Annabi sama ya nuna cewa ya halatta za a yi waƙa saboda abin da yake cikin ta na hikima. Bukhari ya kai hadisi na 3212, Imam Muslim na 2485, cewa Sayyidina Umar ya wuce Sayyidina Hassan dan Sabitin yana yin waƙa a cikin masallaci. Saboda haka sai ya harare shi, dan me Sayyidina Umar yana ganin dan me zai zo yana yin waƙa a cikin masallaci, masallacin Annabi zai zo yana waƙa. Saboda haka sai Sayyidina Hassan dan Sabitin bai ji daɗin abin da Sayyidina Umar ya masa ba. Saboda haka Sayyidina Abu Hurairah yana gurin a lokacin da wannan waƙa ta faru. Shine har Sayyidina Hassan dan Sabitin sai yake gaya wa Sayyidina Umar yake cewa kuntu unshidu fi wa fihi man huwa khairun minka, na kasance ina yin wannan waƙa a lokacin da wanda yake ya fika alkhairi yana nan kuma bai hana ni, yana nufin Annabi, yana nuna yayi waƙan nan a gaban Annabi kuma Annabi bai ce kada ya ba. Shine har ya juya yake kallon sa yana Abu Hurairah ya ce masa ina haɗa ka da Allah ya Abu Hurairah, ka ji lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan nazo ina yin waƙa yake cewa ajib anni Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudusi, Annabi yake min addu'a yana cewa Ubangiji ya karfafe ni da mala'ika Jibrilu. Abu Hurairah ya ce eh yaji. Saboda haka duka wannan hujjoji ne waɗanda an yi waƙa a ban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Annabi sama ya tabbatar da sahabbai. Imam al-Bukhari hadisi na 6153, hadisi na 4124, Imam Muslim hadisi na 2487. Duka malam idan ya duba yan nan zai ga hujjojin yin waƙa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta za a yi waƙa. Shi yasa har malaman mu Allah ya saka mu da alkhairi, har littafai suka yi a cikin littafansu wanda suke kawo irin mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin littafin Ibn Qayyim ne al-Jauzi wanda ya kiransa suna Zadul Ma'ad. Gashi a ciki har fasali guda yi fasalin fi shu'ara'i, wanda ya kawo fasali a cikin Mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kaga ce ya nuna kenan malam sabon Annabi suna sun fika fahimtar cewa Allah subhanahu wataala bai haramta waƙa kuma Annabi bai haramta waƙa ba. Daga cikin sabon har akwai masu diwani irin sai na Ali, diwani ne da sunan ban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gaba ta uku wadda malam ya magana a kai na maganar rushe zikiri da numfashi, wanda kamar yadda ya ka a bidiyon shi shehin namu Maulana Halifa, Allah saka ba alkhairi, yana bayanin yadda hujjojin yin ambatan Allah sallallahu alaihi wasallam da ambatan Ubangiji subhanahu wataala da numfashi. Har ya ka aya alqur'ani da Allah yake faɗa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Allah ya ce babu wani abu a doron ƙasa face yana tasbihi ga Ubangiji subhanahu wataala kuma yana godiya da Ubangiji. Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihan, sai dai ku ne ba ku fahimta irin tasbihin zikirin da suke Ubangiji subhanahu wataala. To malam sai ya ta kawo maganganu a nan wanda alhamdulillah har ya gama maganganun bai iya kore cewa shi kansa numfashin ba shay'u ba ne ba. Ya kasa tabbatar da cewa numfashin ba shay'u ba ne ba. Saboda haka kaga rashin korewa sai malam ya tabbatar da cewa ashe numfashin ma shay'u ne. To saka tunda numfashin shay'u ne, to ya halatta a ambaci Ubangiji subhanahu wata'ala da numfashi. Ya tabbata Imam Suyuti, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya kawo a cikin Jami'u Sagir cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya ga yadda wani daga cikin sahabbansa bai da lafiya, tare shi sahabbansa. Da aka je sai sahabban nan suka ji wannan mara lafiyan yana nishi, yana ta nishi. Saboda haka irin nishin mara lafiya, saboda haka sai suka zo za su dakatar da shi, suka aibata shi, dan me zaka zo kana nishi kana cikin halin rashin lafiya? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga musu ya cewa a da u ya inu, ku ƙyale shi ya nishin sa, fa innal anina ismun min ismillahi. Domin wannan nishin da yake shi ma suna ne daga cikin sunayen Allah. Imam Suyuti shi ya kawo hadisi a cikin Jami'u Sagir. Saka wannan ya nuna cewa ci ba kansa numfashin da ake ambata, ake ambatan Allah da shi, shi ma suna ne daga cikin sunayen Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda kuma daman zikiri ana yin sa ne da sunayen Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana kai zikiri a kowane irin yanayi, kuma ya ce a yawaita zikirinsa, wanda yawaita zikirin nan shi yake kawo mutum ya zikiri da kowane iri ya siga, a yi da numfashi, a yi da baki, a yi da rashi, a yi da komai, mutum ya a kwance, a kishige, kamar yadda Allah ya ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubi, waɗanda suke ambatan Allah a tsaye, a kwance, a kishingide, a kowane irin yanayi ana ambatan Allah subhanahu wata'ala. Imam Sawi ya kawo a cikin tafsir Zami ƙarƙashin faɗin Ubangiji cewa inna Ibrahima la'awwahun halim, cewa haƙiƙa Annabi Ibrahim ya kasance awwahu. Me awwahun? Shine ma'ana mai yawan ambatan a a a, shine sunan Allah, zikiri yake yawan ambatan Ubangiji subhanahu wata'ala da wannan siga na a a a, shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake ban sai cewa inna Ibrahima la'awwahun halim. Hakika Nabi Ibrahim ya kasance mai yawan ambatan Allah ne da siga a a a, halimun ko mai juriya. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa a ƙarƙashin wannan aya sai yake faɗa yake cewa malamai sun yi saɓani akan meye ma'anar Hawwa, a meye ma'anar awawu da Allah yake faɗa la'awawu, meye ma'anarta? Yace malamai sun yi saɓani har saɓani guda 15, wanda ba saɓanin za mu kawo ba, amma daga ciki sai ya kawo ya ce akwai saɓanin da suke, ina ga shine saɓani na shida ya kawo a ƙarƙashin tafsirin a ƙarƙashin wannan aya, cewa abin da ake bi da awawu shine annahu al-kathiru zikrillahi ta'ala, shine wanda yake yawan ambaton Ubangiji subhanahu wataala da wannan siga ta a a a, shine Ubangiji ya jinjina masa ya yabe shi, kamar yadda Uqbatu dan Amir ya ka ƙarƙashin ya kawo wannan magana, wanda Imam al-Qurtubi Allah ya kare da gare shi ya ka ƙarƙashin wannan tafsirin nasa. Saboda haka wannan duk abu ne wanda yake a bayyane, ko malamai sun daɗe da yin rubututtuka akan irin waɗannan abubuwa. Illa iyaka dai shawarar da muke ba malam, duk irin wannan abu wanda yake na abu kaga an bujuro shi baka fahimta ba, to yana dama kafin kai kaddara akan masu yi, to ka fara bincika wannan abun, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗa cewa wala taqfu ma laysa laka bi ilmun, kada ka bibi abin da baka da ilimi, ka bibiye shi. Duk abin da baka da ilimi akan sa, to fasalu ala zikri, ka fara bincikar ma'abota wannan abu, ma'abota sani ya wannan abin yake, shin wannan abin ya yake, sai ka bincika ka ga ya abin yake. In ka bincika, to wannan shine zaka ba wa kanka hukunci. Amma ba kawai ka ji an ambaci an faɗa abu kawai lokacin farko ka tashi ka dira akan abu babu binciken hujja, me hujjar su, an ka hujjar, ka duba hujjar bata gamsar da kai ba ko yaya ne. Addini ba a yin sa haka.
Yawa, addini kyakkyawar hujja ce wadda idan mutum ya gamsu da ita sai yi. Wayayyen addini ne, ba kuma addini wanda yake a kuntace ba. Da wannan muke yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ba mu fahimta, Allah ya gane da mu albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Ɗaya daga cikin almajiran shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya ta Afirka, wato a Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Muhammad Nasir Kabara kenan, a yayin da ya fito ya yi wa Asadul Islam, wannan matashin malamin izalan, raddi na ilimi, inda ya gasa shi ya koya masa karatu ruwan sanyi ta cikin ruwan sanyi, tare da kawo hujjoji daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a game da abin da maganganun da Asadul Islam ya faɗa ga Sheikh Dr. Karibullah a lokacin da Sheikh Dr. Karibullah yake faɗan yacca ma'anar kaɗe-kaɗen da ake da mandiri a ɗariƙar Ƙadiriyya suke, ma'anarsu da irin azkar ɗin da kowane kiɗa yake nufi da kuma zikirin anfasu. To Allah ya ci gaba da ɗaura mu akan hanya ta gaskiya. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.